Barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin Adon Tafiya, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Majigin TCTV, inda muke tattauna tare da mawaƙan zamani, miyoyi akan mawaƙan da suka gabace mu, mawaƙan daure ko kuma mu ce mawaƙan gargajiya. Mukan yi fashin baƙi akan waƙoƙinsu ko mu gayyato masana waƙoƙi don su yi mana fashin baƙi akan mawaƙan da suka gabace mu. Mawaƙan da suka yi shuhura a baya, mukan tattauna tare da su mu yi fashin baƙi akan waƙoƙinsu. Kamar kullum, sunana Rabi Sani Hassan a cikin shirin na Adon Tafiya. A wannan makon mun sami baƙuncin guda cikin fasihan mawaƙa wanda ke gudanar da harkokinsu na waƙa a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya cikin harshen Hausa a salo na zamani. Muna tare da Isa Ayagi. Isa Ayagi, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, barka dai. Ya aikin?
To ta ina zan ɗauko, ta sama ko ta ƙasa?
Ai ko ta ina ka ɗebo ta.
Saka a waƙoƙi, ga waƙoƙin yabo, waƙoƙin bajinta, waƙoƙin sarauta, a wani fannin har da waƙoƙin siyasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani fanni za mu ɗauka?
To, ka san abin da yawa ko?
Aka ce mutuwa
Eh, mutuwa ta shiga kasuwa. To, mu san ya za mu ce ba, amma kamar ɓangaren azanci, na ganin kamar ya tattare komai.
In aka ce azanci.
Yawwa, aka ce azanci to ya tattare duka, tunda kowanne yana shiga ciki.
Yana shiga ciki.
Yawwa.
To shikenan, ina da waƙoƙinka aƙalla a nan guda bakwai zuwa takwas.
Na'am.
Za ka zaɓi guda ɗaya a ciki.
Na'am.
Mai mabuɗin kunne da ita, amma daga bakinka, aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Na'am.
Idan kana da buƙata zan ma amshi, amma in baka da buƙata zan barka da masu kallo su ji waƙar daga bakinka. Akwai, mu fara ta ƙasa.
Na'am.
Hasken Ruhi.
To.
Na Fara, ko in ce Mun Fara. Ina da waƙa, akwai Mai Ruwan Ido, akwai Na Yi Nisa, akwai So a Soka, Kullun Zuciya, akwai Gadar Zare.
Na'am. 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 To, mu ɗau Mu ɗauki
Waɗannan waƙoƙi guda takwas. Ka zaɓi guda ɗaya ka rera mana.
To, zan iya ɗaukar Mai Ruwan Ido.
Mai Ruwan Ido, me yasa ka ɗauke ta?
Abin da ya sa, saƙon da yake ciki shi ya sa na ɗauke ta. So waƙa ce wacce tana tafiya da abubuwa guda biyu. Na farko, za ka nishaɗantu duba da salon da take tafe da shi wanda ake yayi ne na zamani. Sannan abu na biyu, kana jin kiɗa kuma kana jin wa'azi. To saboda haka shi ya sa na ɗauke ta. Ba ni kaɗai ba, masu sauraro, tunda domin su ake, suna yawan ba da lambar yabo akan wannan waƙar ta Mai Ruwan Ido. Na'am.
Wani aka ware aka yi waƙa ne ko kuma?
A'a, ai shi ka san shi ita nasiha in za a yi gaba ɗaya ake. So na yi ta ne akan yanayin abin da yake faruwa musamman ɓangaren mu 'yan uwa mata. Ku yi haƙuri amma
Mata ne suke
yauwa, mata, mazan ma suna ruwan ido. To amma an fi samu daga ɓangaren su tunda waƙar ta fi karkata daga gare su. Abin da zamani yake tafiya, sai ka ga saurayi ya zo ko magidanci wanda yake son ya ƙara aure ya ga wata ta haɗu, ta yi kyau, ta sha fauda, ta yi mai yanda yake so, amma in yayi magana ita kuma ba irinsa take so ba.
Ta yi mai. Saboda ta hangi wani.
Yauwa.
Rera mana Mai Ruwan Ido.
To, cewa ake neman matar aure nake yi ban samu ba, to ka duba Twitter babu, a Instagram fa babu. To har zuwa dai ƙarshe, tunda ban wani riƙe ta sosai ba gaskiya. Eh, gurare na riƙe daban-daban, amma akwai guraren da nake cewa tunda na sanya ƙafa a cikin so to na fara zubin dashi, mai yunwa in ya ga abinci nan zai yi masa cin ƙoshi. Na faɗa makarantar so domin in ɗabbaƙa kalmar shi, sai na gamo da kalar tawa, ta sa kayanta na Hausawa, da kallabinta ta ɓoye gashi ba ta da halin nunawa. Ga gyale ta sirrinta jikinta kai da gani kwai burgewa, ko mara kyau na neman mai kyau sai dai in bai samu ba. Mai neman matar aure ba zai ɗauko 'yar hanya ba, in kin fidda tsiraicin ki bai wuce ki burge gaye ba. Shi kuma gaye ba aure ya taho a gare ki ku ƙulla ba. Ga ustaz ya zo kin ce ai shi ustaz bai waye ba. Kina faɗa wa ƙawayenki ustaz bai iya romantic ba. To ki sani a garin romantic ne aka zarce faɗin baba har aka samu ɗiya ta gaban aure ba a shirya.
Ya aka yi haka?
To.
Ka san menene ya ɗau hankali na a waƙar?
Na'am.
Wasu abubuwa ne da suke faruwa.
Na'am.
Kawai sai na ji kana lissafowa kamar irin ya faru da kai ko kuma a'a, Ya faru da wani abokin ko kuma a'a ka sanya ido ne a cikin al'umma ka ga abubuwan da suke faruwa ka ɗauki wannan waƙa. Ya ka sami wa yake cewa magana bayan ka yi wannan maganganu, bayan ka yi wannan waƙar ga 'yan matan da tafi karkata a kansu da kuma samarin wanda suka ji daɗin waƙar?
Na farko dai jikinsu yana mutuwa, musamman wacce ta san tana da irin wannan halin. So sannan kuma wata kuma ta yi shiru, wata ta yi magana, wata ta ce a kashe ba ta so, wata kuma ta je a tura mata da kanta. Kuma abin da ma ya fi burge ni a cikin wanda suka hau waƙar ko da aka ɗora ta a manhajar TikTok, tunda yanzu ita ce akan wata take ludanta kan ke kan dawo. So waɗanda suka fi hawa a majority a mutum misali 10,000, to 9,000 duk mata ne.
9,000?
Duk mata ne.
Na san za su haura mutum 10,000 ne suka hau wannan ɗan wani misali.
Eh, yauwa. A misali ne maka ɗan kaɗan.
Mafiya yawa.
Yauwa, aƙalla an hau waƙar aƙalla mutum 50,000. To amma a cikin waɗanda suka fi hawa zan iya cewa 40,000.
Mata ne.
Eh, mata ne suka fi hawa.
Duk da
Duk da abin da yake saƙon da yake tafiya a kansu ne. So amma ban san me suke ji a ciki ba.
Kuma matan nan suna taya ka irin wancan abin da al'umma suke yawaita zargi a waƙoƙinka akwai habaice-habaice a ciki. Anya su ma matan ba suna amfani da waƙa ba ne don su yi habaici?
Eh to, ka san akwai mafiya yawan masu sauraro ba sa bambance wani abu. Yawanci mawaƙi da kuma manazarci shine ke gane cewa bambancin azanci da kuma habaici. So mafiya yawa muna amfani da azanci ne. Duk lokacin da muka ce za mu yi habaici, duk da an ce cikar mawaƙi sai ya yi waƙa guda uku zuwa huɗu. Sai ya yi waƙar soyayya, ya yi ta habaici, ya yi ta yabon wani, sannan kuma ɗaya ce na manta, amma dai guda uku nan su ne a haƙo, shi ne cikakken mawaƙi. So amma na fi ɗaukar azanci. Kowace waƙa zan yi dole sai na sako wata kalma wadda za ka ji kamar da wani nake, amma ba da wani nake ba. Azanci ne ya kawo haka.
Mu ajiye wannan waƙar ta Ido.
Mai Ruwan Ido.
Na san mun ɗauko wasu waƙoƙi masu tarin yawa. Daga ciki akwai Gadar
Zare. Na'am.
Za mu iya samun faifan bidiyon Gadar Zare?
Akwai.
Masu kallo mu kalla?
Akwai.
To masu kallo, mu je mu kalli wannan waƙar ta Gadar Zare. Idan mun dawo a cikin wannan shiri, za mu tattauna akan waƙar Gadar Zare, mu ji da me da me ta ƙunsa, me yasa ma aka yi waƙar, me aka zuba a cikinta, shin akwai habaicin ko kuma azanci a ciki? Idan muka dawo za mu tattauna a cikin wannan shiri. Mu je mu kalli Gadar Zare da ni da ku.
So guzurin matafi.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin inda muka kalli waƙar Gadar Zare tare da ko kuma inda fasihin mawaƙi Isa Ayagi ya rubuta wannan waƙa ta Gadar Zare. Wannan waƙa me ta ƙunsa ne? Na san da ni da masu kallo mun kalli waƙar, mun ɗan ji akwai wani ɗan salo wanda ya sha bambam da sauran yadda mawaƙa suke yin waƙa. Waƙa ce kamar ta soyayya da ɗan wani abu wanda yake jan hankali ko kuma wani abu da a iya kira wahala da saurayi yake sha akan budurwa. Amma batun waƙa, in dai har waƙa a bakin mai ita za ta fi daɗi. To bayanin waƙa a bakin mai ita za ta fi daɗi.
Za ta fi Wannan gaskiya ne.
Me wannan waƙar take nufi?
So ita wannan waƙar akwai wani nukuɗa da na ɗauka, mafiya yawan mawaƙan an yi wa yaudara waƙa da yawa. In za ka yi searching ɗin waƙar ka sa yaudara song, ka sa waƙoƙin yaudara, za ka ga mawaƙi ɗai-ɗai wanda bai yi waƙa da yaudara ba kuma ya sa mata suna Yaudara. So da na tashi ita ma waƙar kacokan akan yaudara aka yi ta, to amma ba na son kalmar yaudara ko sau ɗaya ta fito a cikin waƙar. Shi ne azancin.
Ba ka son kalmar yaudara?
Eh, Ko sau ɗaya ta fito, amma kuma waƙar yaudara ce. So shi ne na ɗauki wasu kalmomi wanda suke da kamanceceniya da kalmar yaudara. Misali na ce soyayya ƙafar kare, kowa ya san ƙafar kare, ana nufin gudu. Aka ce kowa ya ci ƙafar kare ya ci gudu. To ana nufin kenan Yauwa, ko zomo, amma an fi sa karen.
Ko zomo. Kare.
Eh, aka ce ka ci ƙafar kare ya ci gudu.
Wanda shi za ka ga yana ta guje-guje haka.
Yauwa, Alhamdulillah, haka kurum ma gudu yake. So ka ga duk abin da yake koyaushe a guje, to ya kama shi, ko da ka kama shi ka ajiye, to fa dama yake nema ya gudu. To sai na danganta soyayyar yaudara akan ƙafar kare. So kowanne irin riƙo kai mata, duk daɗin da take ji wataran za ta iya guduwa ta barka. So sai na ce kuma ko in ce gadar zare. Kowa ya san gadar zare abu ne wanda yake mara ƙwari, kuma aka ce ta nan za ka bi ka wuce. So ka ga in ka shiga za ka iya faɗawa, za ka iya kuma wucewa. Sai na ce duk da kina wahal da ni, binki nake kina tafi.
Duk da ƙalubalen da yake ciki, yaudarar da waye da sauransu, to amma bai yiwuwa mutum ya daina soyayya. Dole sai ya yi soyayya komai wahalar da ya sha a baya. So shine kacokan abin da waƙar take ɗauke da shi.